Mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki kamar a zahiri. Abin da ba kamar a zahiri sanya damuwa. Abin da bai da tabbas ya sanya damuwa. La la la, la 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 la, la la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa. A mafarki ko zahiri na shiga damuwa.
Ke tsaya. Ciro na abin da ke cikin naki. Ki cire mana nake. Good, Islam ko?
Malama, ke kuma me tsakaninki da irin wannan mutanen?
Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Baki san shi ba?
Wallahi ban taɓa ganin shi ba.
Ina za ki je dama?
Na fito daga Islamiyya ne zan yi gida.
Ok, mu je raka ki.
Bismillah, ga wajen ka zauna. Sannu da zuwa Sadiq, sannu da zuwa, sannu da zuwa, yaya hanya? Ka ya mutanen gida? Ya su kawo kowa lafiya? A sannu da zuwa. Ga ruwa na sa a kai maka ruwan wanka, ka je kai wanka sai ka zo ka bani labarin mutanen gida.
Ina gaya miki anti, da na ƙara sakan 2 da ya kashe ta.
Subhanallahi. Rayuwar nan fa tana cike da abin tsoro.
Gaskiya ne anti.
Wannan shi ma darasi ne ga mai hankali. Wato idan Allah bai kaddari cutuwarka ba, duk duniyan nan babu wanda ya isa ya cutar da kai.
Haka ne anti. Bari na shiga ni.
To ba da ma ka shiga sai ka ɗauki abincinka, abincinka yana ciki na ajiye maka. Islam, ya na ga kamar kina cikin damuwa, me ke damunki?
Malama, na gwammaci mutuwata akan irin wannan halin rayuwar da nake ciki. Wai yau ni ce duk inda na je ake tsangwamata? Yanzu haka na fito bakin layi ina tahowa na ga wasu mata suna magana ni har nuna ni fa suke yi.
Lamarin kan ba daɗi, amma ki ɗauke shi a matsayin jarabawa, idan kika yi haƙuri zai wuce.
Malama, hanya zan iya cinye wannan jarabawar kuwa? Ni fa na san halin da nake ciki.
Insha Allahu za ki iya, Allah baya ɗaura wa bawansa abin da ba zai iya ba.
To, Allah ya bani iko.
Amin ya rabbi. Ni dai shawaran da zan baki shine idan za ki nisan tafiya, kike saka liƙaf.
Insha Allahu zan yi haka.
To, Allah ya taimaka, Allah ya wuce mana gaba.
Na gode.
Yawwa. Ka dawo ne?
Allah anti baya nan ne, sanda na ta jiran shi, na ta jiran shi, sannan ya zo.
Amma an dace?
Eh to anti, gaskiya da kwai alamun haske da nasara akan samun.
To Ubangiji Allah ya sa a dace.
To anti, amma fa a ƙara taya mu addu'a fa. Abin sai addu'a.
Insha Allah rabbi muna nan muna kan addu'a. Allah Ubangiji zai sa a dace.
Amin summa amin anti.
Assalamu alaikum. Malam Ismail ba?
Eh haka ne Ismail. Amma malam, a ina ka sani?
Kada ka damu. Ikon Allah ne, yanzu Allah ya sanar da ni. Kana da ƙani mai suna Sadiq, haka ne?
Eh haka ne.
Yanzu ma haka yana Gombe.
Eh haka ne.
Kuma kana da aboki Dini, yanzu wajensa za ka je. Ni sharifi ne, kuma mai taimakon mutane. Yanzu na haka mu samu waje mu koma gefe. Yanzu kana da matsaloli. Zan taimake ka. Tashi za ka yi, ka je ka samo ƙasa wanda hanya ya rabu gida uku. Nan yayi nan, wannan yayi nan, na tsakiyan za ka ɗebo mu. Idan ka ɗebo ƙasan, ka dawo, za ka ga Islam, za ka aure Islam, kuma za ka mallaki Islam, za ka zauna da Islam.
Islam?
Ƙwarai kuwa.
Ai ko idan haka ya tabbata burina ya gama cika.
To tashi ka je ka ɗebo ƙasa. A dakata, dakata, dakata. Zauna. Na ga kanka na bakin hayaki. Kana ɗauke da dattin duniya. Abin ba zai yiwu a haka ba.
To malam, me abin yi?
Mafita ɗaya ne. Ka tattaro duk abin da yake cikin jikinka, ka ajiye, domin ka tafi da tsarkinka. Ajiye, a la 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 la. Ajiye, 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 ajiye. Ai wannan dattin duniya ne. Fahimin abin, kada ka yi wa kowa magana. Domin idan ka yi wa wani magana, abin zai lalace, za ka iya mutuwa.
Okay.
Ismail! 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 Wai kai baka jin kiran da nake maka ne, Ismail?
Wai ina mutumin nan yake ne ka?
Wani mutum ne ka zo kake duba a nan din? Eh?
Wani ne ya ce zai taimake ni, zai haɗa ni da Islam, ya tura ni na ɗebo ƙasan nan kuma na dawo ban gan shi ba.
Shi wannan ƙasan wani ne ya saka ka ɗebo shi? Eh?
Haka ne.
Ismail, Allah sa dai ba ka ɗau wani abun ka ka bashi ba.
Duka kuɗaɗe na da wayoyina na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ismail, ka ce ka haɗu da ɗan damfara.
Ɗan damfara?
Ha? Dakata tukunna Ismail. Za ka iya gane shi? Eh?
Zan iya gane shi. Zan iya gane shi. Saboda mun kai minti 10 muna magana da shi a nan.
Mu duba shi, mu duba shi ta nan. Zo, zo mu duba shi.
La la la, la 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 la. La la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa. A mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki. A mafarki kamar a zahiri, abin da bayi da tabbas ya sanya damuwa.
Yawwa, ya su anti? Ya yi kyau. Kana ji na? Ni kan da wace yarinya kake alaƙa a Gombe?
Ka faɗa min gaskiya fa. Ka tabbata? To Allah ya tsare, ka mai da hankali. Daman shi ne magana. Allah ya tsare. Sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo ne?
Anti, kina aiki ne?
Eh, ina aiki, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu fa anti. Na ce ba anti?
Eh.
Dama magana wannan yarinyar ne da nake baki labari.
Ok, wace yarinya fa?
Wannan yarinyar da na ƙwace ta hannun ɗan daban nan.
Eh, naji naji naji.
Ni san dama na karɓi numban ta ai.
To.
To shine na je ni muka ɗan gaggaisa dai haka.
Gaskiya ne, ko dai a Gombe za mu samu sarkar tamu.
A'a anti.
A kai dai faɗi gaskiya.
Ni da nake harkar makaranta anti, na ni na aure.
To Allah ya taimaka.
To amin anti.
To yayi.
Yawwa, sai kin shigo.
Yawwa.
Yau da lafiya gobe ba lafiya, abin kamar aikin jinnu.
To Allah dai ya bashi lafiya.
Amin anti.
Akwai wasu askar ɗin da ya kamata ya riƙe, insha Allahu rabi da aka riƙe zai samu lafiya.
To sai a gwada a gani anti, ko za a dace.
Bari zan kira anti sai in sanar da ita.
A mafarki, a mafarki.
Ya na ga fuskar ki ba nishaɗi haka, lafiya?
Wallahi ina abin da nace maka na saya ɗin nan. So na siya wani super wax ne da wani paperless. Sawa ɗaɗɗaya ne musu, ina wankewa kuma sai ya zube, shine kawai abin ya dame ni.
Kin ga rashin shawara. Idan za ku yi siyayya ku riƙa duba gurin da ya kamata ku je ku sayi kaya. Yanzu ga irin ta.
So ai ni ban san haka zai kasance ba.
To yanzu ki yi haƙuri, akwai sabon shago da ya kamata mu je mu siyayya wanda ake kiran shi San Hussein. Inda kika je wannan gurin za ki samu kyakkyawan farin ciki. Kuma idan kin shirya yanzu za mu iya zuwa don ki gane wa idanki.
Me zai hana?
To shikenan, bismillah.
Ya ka zo. Amma Abba, da siyayya ta za a fara ko?
Ina babba, bari a fara zuwa sayayya ni da nan nan ne bakin madaki.
To ai ni ma nawan ba wani nisa ne da shi ba, Federal Locus ne zan sayi turare, sai kuma mu bi ta kasuwa in sayi atamfa.
Ke kin ce a tafi Federal Locus. Shi ya ce ma da kin sake cewa akwai wani abu da zaki sa a sabuwar kasuwa. Kai, Hajiya. Kun ruɗa min lissafi.
To banda abunku. Me na wani ja in ja? Mai gida, ina lafiya tafi San Hussein Supermarket.
That's the good idea. Wannan maganar ita ce mafi sauƙi kenan. Sani Hussein Supermarket. Duk abin da kuke buƙata za ku same shi. Mu je, za ku sha mamaki.
Dadi, kawai saboda ta yi magana shikenan sai a canja mana tunani kenan.
Za ka sha mamaki, shiga mota. Ke me za a kawo miki?
Ice cream, sannan sabulun wanka na ya ƙare.
Magana ya ƙare. Masha Allah. Shiga mota, shiga mota. Shiga mota.
Kai daɗi, amma gurin nan ya haɗu sai ka ce a Dubai.
To ni ma dai abin da na gani kenan kanwata. Wuri sai ka ce a Dubai? Eh? Duk da adadi da muke zuwa wani sayayya, wallahi tallahi zubar da kuɗi kawai muke yi.
Dama na san ba ku san da Sani Hussein Supermarket, wanda suka yi fice suka yi shura wajen kawo kayayyaki ingantattu masu muhimmanci. Ala kulli halin, ka ziyarci Sani Hussein da ke kan hanyar Jeka da Fari, daura da tsohuwar kasuwa a nan cikin garin Gombe.
Muna da ɓangaren kayayyakin kicin, takalma, jakukkuna.
Sani Hussein Supermarket ba mu tsaya nan ba. Muna da ɓangare na tufafi kamar kayan maza da mata, yara da ƙanana, kamar irin su doguwar riga, gele,
sarƙoƙi da agogo, huluna, kai sauran abubuwan ma sai kun zo. Sani Hussein ya tanada muku abubuwa iri-iri.
Kamar irin su gado da TV stand da firiji da sallaya yawwa. Maza a yi maza a zuwa an taya domin a saya. Idan aka yi haka za ga amfaninsa dan uwa, domin kaya ne mai inganci yan uwa. Jama'a, kaya ne mai inganci.
Na ce muku jama'a, kaya ne mai inganci. Jama'a, kaya ne mai inganci. Maza a zuwa saya yan uwa ko?
Muna da ɓangaren kayan wasanni na yara. Sannan a kujeru na alfarma.
Muna maraba da ku. Kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08022777716 ko kuma
08064015567. Sai kun zo.
Sani Hussein Supermarket, sabuwar Dubai, ba tiketi ba visa, nesa ta zo kusa.
A mafarki, a mafarki.
Da alamun fa wannan jiran da muke ya zama jiran gawan shanu. Yarinyar nan da alamun ba wani zuwa za ta yi ba.
Abokina kenan, wai kai daman ka sa aka ne? Ni fa na ɗauka muna hutawa ne kafin lokaci ya yi mu kama hanya mu fece, amma ni ko arena ban taɓa rayawa cewa Islam za ta zo wajen nan ba.
Ai shiru kawai za ka yi, mu yi ta zama a nan wurin har shi da kansa lokaci zai yi ya ce mana mu tashi mu tafi.
Ni ai ba zan munafici gaba abokina. Ya za a yi yarinyar da ba ku taɓa haɗuwa da ita ba, wai har ta baka benu wurin da za ku haɗu kai da ita? Haba.
Wa ya gaya ma ba mu taɓa haɗuwa da ita ba? Kai dai baka taɓa haɗuwa da ita ba. Ni na haɗu da Islam. Islam ita ta gaya min yau ɗin nan za mu haɗu misalin ƙarfe 11:30. Ka jira tam ɗin ne ya cika, idan bata zo ba duk abin da ya ga kuka ga dama sai ku yi akai. Islam ta ce mun za ta zo da doguwar riga tare da gyale purple, rigan ma purple da baƙar jaka. Ka gani? Islam za ta zo. Me yasa kuke mun haka?
Ba damuwa abokina. Na ji daɗin wannan maganan da kai. Za mu jira zuwa lokacin da.
Abokina, ga wata yarinya nan sanye da kaya exactly kalan kwatancin da ka mana.
Yar halal.
Ita ce?
Islam ce fa. Ku zo mu je mana.
To mu je.
Islam. Islam. Islam.
In ka sa ban mata hawan kawar to ka san wanda za ka yi da shi. Ni ba tsarin ka ba ne. Nonsense.
Faisal, me yasa kake yin haka ne? Wannan ba abu ne da ya kamata ka zaƙe akan yin dariya a kansa ba. Abokina, mu je. Mu je ka yi haƙuri. Mu je da Allah. Mu je.
Ina masu dialogue mai yawa na muri ne kamar biyu ne.
Abokina, ya lafiya kuwa? Ina ga gaba ɗaya yau ban gane maka ba.
Lafiya ba sosai ba, Dini.
Ismail, Islam kake tunani ko?
A'a, amma dai lamarin yana da alaƙa da ita.
To, yau kuma me yake faruwa? Me matsalan?
Jikina na bani akan cewa an yi mutuwa.
Mutuwa kuma? Ismail, waye mutu?
Ba ni da tabbacin inda aka yi, amma jikina na bani ina da alaƙa da rashin.
To, Allah ya ji kan musulmi. Amma dai ka sani, kintace ba kamar gaske ba ne.
Haka ne. Kintace yana da nashi yanayi, amma ni abin da nake ji a jikina ba wai kintace ba ne ba, yanayin nake ji.
Allah dai ya mana mai kyau.
Amin.
Amin. Gaskiya bari in ƙarasa gidan nan.
Ok. Shi kenan, ba wani abu, za mu yi waya.
Shikenan.
Ba wani abu.
Sadiq? Sadiq? Ka ce kai bacci ma kai Sadiq? Ka tashi ka koma ciki Sadiq? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq? Yau me nake shirin gani? Sadiq? Sadiq? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya kuke? A gida wayar yaya ba ta shiga. Yanzu kana ina ne? To ka je ka gaya mata cewa mun yi rashi. Haka ne ka haƙuri za mu yi, haƙuri za mu yi. Allah da ya fi mu sansa ya ɗauki abunsa. Ƙaninka Sadiq. Idan Allah ka kwantar da hankalinka, kai namiji ne, dan Allah kar ka je ka ɗaga mata hankali. Haka ne sai haƙuri, ya za mu yi?
I have let a lot of shit slide. This me, fuck up the way I eat. Free the ladies in the music industry. Told them if they work with me, they will just stop fucking with me. Yawa. MLT Hip Hop. In za ka yi musatama, in ba ka yi gusa mana, rundunar military ba ta kare a tare ni da kai ce za mu satama, gidansu za mu je mana. A kanun labarai na yammacin jiya an tashi na giyar military hip hop da ke arewacin ƙasar Najeriya fa sanadin ta'allakar da karkatar da kankanan magauta. Rabba dole ba ka samu tsohuwar a kori kura fara kabu kabu in abun ya gundure ka fara ban ruwa a lambu karkashi alayyaho da yakuwa kaddarar ka ce na mai yi maka wa'azi aka kaga a duniya ba ta Ilbas ne fa shugaban. Ilbas ne fa shugaban, abun nufi jagaban shugaban ƙasar Najeriya na nahiyar Afirka, dan abun a tashi zan zamo shugaban ƙasar America Cikin ta zo kawai ka bi da ran da zana bi ka lungu, zana zara duk na kan da ke cikin jikinka, kona kona ka da ranka, baka ƙara moruwa balle ka amfana wa kanka. Ga irin ta nan ba a taɓa ni in ƙyale, ko da an ce babba juju ne, hakan fa baya sa na ƙyale. Takala mafi kankanta zana sadaukar da duk jinin da ke cikin jikinka, sai na jefa sassa sassa ɓangarorin ruwan kayan cikin ka, karnukan da ke gadin abincin dokuna na don fa saka ma kuke da alladun gonar tsohon mataimakin Ibele. Kai kawai ka ce birasu mudu, ko ka ce kwalloluwar zubar plus da zallan kafiya. Kana ta kai jiki mami, wannan kaɗan na fara. Kai kawai ka ce Lil Bas AK baka daƙile duk farin cikin da ke a ransa, isa zara sarki jagaba ce. Lil Bas ne fa shugaban.